Haka za mu dinga yi da 'ya'yan shegun nan, sanatoci agololin nan, wai tsabar lalaci da rashin mutunci da rashin arziki. Wai shugaba irin General Muhammadu Buhari, wanda duniya ta shaide shi tsabar gaskiya, wai ya zo zai karanta bajar a majalisa, wasu daga cikin 'ya'yan agololi wai har suke ɗaga hannu a Buhari suke masa ihu. To wallahi tallahi ku sani muna nan da ku, ba kuma wani matsiyacin da zai dawo mazaɓarsa ya ce ya sake cin zaɓe bi izinin Allah. Mun gane ku 'ya'yan iska ne, kuma dan kanku kuke yi. Kun jefi Sardauna, kun jefi Tafawa Balewa, kun jefi 'Yar Aduwa, kun jefi Shagari, ko kun jefi Sani Abacha, kun jefi Babangida.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ku ba ku da wani gwani, aljihunku shine gwaninku. To ƙarya kuke. Mu yanzu talakan Najeriya mun gane dan kanku kuke. Daga yanzu duk wani sanatan PDP in ya zo mazaɓarsa, za mu gaya mutanen karkara masu taɓarya su fito, masu tsabga su fito, masu gora su fito, sai mun zubu a jikinsa. In ba tsintsiya ka ɗauka, dole mu ɗau tsintsiya mu share a zaliman ƙasar nan.
Ina malam, Ai ƴaƴan agola ne, kai baka sani ba. Dan haɗaka taya zai san mutuncin na gida? Dan agola ai bai san mutuncin na gida ba, kuma dan halahi ya san halacci. Waɗannan mutanen da kake gani ai bayan arziki ba ne, kuma ba masu son ci gaban Najeriya ba ne, masu son ci gaban ajihunsu da iyalansu ne da karuwansu.
Gaskiya ne. Kuma to abin da zai baka mamaki, har Jonathan ya mulki Najeriya ya gama, ka taba jin wasu matasa daga ƙasar kudu sun fito sun zagi Jonathan?
Shi ne magana yake
Ka taba jin wasu dattawansu a kudu sun fito sun zagi Jonathan? Ka taba jin dattawan kudu sun zagi Obasanjo? Ka taba jin matasan kudu sun zagi Obasanjo? Amma lalacewa ta kai lalacewa, wai har a majalisa, wai har Buhari zai zo. Kai, kai dan iska, kai dan iska, bakin matsiyaci.
Ai tsaya ka ji in gaya ma gaskiya, mu tuni mun gane ƴaƴan bayan arziki ba ne. Dama ai baka san wani abu, dama ƴaƴan ƙetare ne fa, ƴaƴan haɗaka ne da ƴaƴan farare, haka suke, ba mutanen arziki ba ne. Shi yasa za ka ga gaba ɗayan sun ga yanayin su yanayi ne waɗannan ƴaƴan cin haram ne.
Kuma mun gane inda matsalar take tasowa. Yanzu na gaya ma, duk inda ka je wajen mai shayi kace a haɗa ma shayi da biredi, to in akwai dambu kar ka yadda a baka dambu.
Me ya kai ka?
Kana cin dambu ka ci ajalinka.
Wayyo o Allah na, dambu.
Yawwa, ka samu farar shinkafa Caroline mai kyau, a zuba mata yaji ta sha magi. Kana ci dambu ko ya shekara a cikin ka zaka harar shi.
Ƙwarai kuwa.
To irin waɗannan su suke hana Buhari aiki.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wai har ake ƙoƙari a dawo da su. To kuma da hankalin ku, ai ba ku manta gudun da kuka yi ba, da ku da raguna da iyayenku, ana sa ku a bayan mota ana barin gari da ku ko? To kuma da hankali.
Eh, sun yi gajogo.
Kuma mu muna so a kullum za mu zaɓi mutum, mu zaɓi wanda ya san Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kai baka san farillan sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Baka san mustahaban sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Baka san farillan alwala ba.
Ƙwarai kuwa.
Baka san sunnonin alwala ba.
Ƙwarai kuwa.
Sunan annabawa ma an tambaye ka baka sani ba, kace wai Umar annabi ne. An taba annabi Umar ne?
Ai ba za ka zauna ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya wankan kansa ba su san shi ba.
Sai da ɗebi karuwai a kai Dubai. Ai tarawa ana cocktail party, wai haka za mu baki Najeriya.
Ba su isa ba.
To Najeriya ta adali ce, kar mai gani ya taka makaho.
Najeriya sai Baba Buhari, ko kin ki ko kun so, wallahi tallahi.
Kano kuma muna nan da Kadimul Islam.
Kware kuwa.
Gandu da gandun aiki.
Bauchi ko sai barista.
Kaduna za mu tsallaka mu gaida
Sai malam ga wanda ya karatun Qur'ani.
To dawo yau ba mu gaida mai mala.
Wayyo wa Allah na, to ai shi tun wannan tun farkon sa da mutumin kirki ne.
Sarkin.